Mai girma shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya gabatarwa da ƙasa cikakken bayani game da halin da ƙasar take ciki. Shugaba Buhari ya ce, "Na bayar da umarnin hana fita gaba ɗaya a jihar Lagos, Ogun, Abuja. Babu shiga babu fita na tsawon kwanaki 14 a waɗannan jihohin. Na bayar da umarnin cewa tunda an rufe makarantun da muke ciyar da su a faɗin ƙasar nan, to a yi amfani da kuɗaɗen da abincin a raba ma waɗanda suke marasa ƙarfi a garuruwa da waɗanda ba su da halin samun abinci sai sun fita nema. Na amince waɗanda ake biyan su kuɗin tallafi duk wata, wato conditional cash transfer, a gaggauta biyan su na watanni 2 a jere daga yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Har a yau na ba da umarnin waɗanda suke trader money, market money da farmer money a biya su na watanni 3 a jere ba tare da ɓata lokaci ba. Bayan haka na bayar da izinin a kai abinci dukkan sansanin 'yan gudun hijira da ke faɗin ƙasar nan na tsawon watanni 2 a jere. Daga yanzu babu tashin jiragen sama na cikin gida da domestic flight. An dakatar da tashin jiragen gwamnati da na 'yan kasuwa sannan da wani lokaci a nan gaba. Muna ci gaba da karɓar shawarwari tare da tattauna yadda za mu taimaka wa al'ummar mu a wannan yanayi. Matakan da gwamnati take ɗauka za su jawo wahalhalu da yawa ga mutane. Babu makawa dole ne ta sa hakan ba don muna so ba. Idan muka kalli yadda cutar take kashe mutane a Spain, Italy da Germany, hakika abin tsoro ne. Dole mu ɗauki matakan kariya domin kada hakan ya faru a ƙasar mu, in ji Muhammadu Buhari. Allah ka taimaki Najeriya, ka kare mu daga wannan ibtila'in cuta. Muna roƙo idan wannan shine karanka na farko da ka danna subscribe ka kuma danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora abubuwa masu amfani za su iso gare ka. Mun gode.